أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah ko da yaushe Allah ya nuna mana gaskiya, Allah kuma ya ba mu ikon binta, Allah kuma ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, zan tafi kai tsaye zuwa ga wani haushi da wancan yaron da ya zo yi wa Prof Ibrahim Makari rashin kunya, duk da yana cikin ɗariƙar, amma saboda ƙila ka iya cewa ita tafiyar Prof bisa adalci ba tafiya ce ta wawaye ba. Ita irin tafiyar Prof ba irin tafiya ba ce ta mahaukata, duk da cewa illar da Prof ke yi mana mu ahli sunna illa ce wacce ta fi ta wa'annan wawayen, saboda akwai nau'i na yaudara cikin abin. Saboda duk mutumin da ya zo ma ta fuskar nutsuwa, ta fuskar dattaku, kuma sai ya ƙunso wani abu a ciki, to wannan ya fi ma illa fiye da wanda kowa ya san wawa ne, fiye da wanda kowa ya san mahaukaci ne, fiye da wanda kowa ya san mara tarbiyya ne, ba harkar karatu yake ba, harkar tashanci yake. Wannan kowa ya gan shi, amma wancan da ba a gan shi ba, in ba a haska shi ba, ba lallai ne a gane ba, a iya ma ruɗuwa da shi. To bayan ya fito ya yi ƙoƙarin cin mutuncin Prof Ibrahim Makari a fakaice, da yanda ya yi ƙoƙarin jahiltar da shi bisa bai san waɗansu hadisai da suka yi magana kan khawarij ba. Kuma yana ɗan dubawa sai na ga yau ma ya sake wani shirman. Kamar yadda na faɗi, waccan mas'alar ba mas'ala ba ce ta karatu, duk da yake mun ɗan mai da ita ta karatu ta hanyar gurin bashi amsa, hanyar bashi amsa mun mai da ita ta karatu. Amma masha Allah, wannan kuma duk da cewa shirme ya zo ya yi da hauka, to za mu amfana gurin yadda shi ya kaɗa mu cikin littattafan ɗariƙa don mu ɗauko mu karanta ɓatan da suka rubuta a ciki, mu karanta halakar da al'umma da suka yi, mu tona asirinsu ta sanadiyar haukan wannan jahili. Kaga nan mun ci riba. Ba shi kenan muka tanka direct ba, a'a, littattafan muka ƙara ɗaukowa, littattafan muka ƙara tonawa, littattafan na shehunan muka ƙara karantawa. Kaga wanda da bai san illar da take cikin ɗariƙa ba, to wannan jahili, wannan wawa ya sa yanzu za mu karanta al'umma su sani. Kaga ta nan ba shi muka tanka ba direct, su Shehu Tijjani muka tanka. Ba shi muka tanka ba direct, su Shehu Ibrahim muka tanka. Ba shi muka tanka ba direct, su Abdulwahid Nazifi As-Susi su ne muka tanka. Ya fito ya yi surutai ba, ya yi jahilce-jahilce, to amma zan ɗan fi tsayawa akan abin da zai sa na buɗe Jawahirul Ma'ani na karanto ko wani Jawahirul Ma'ani, shi zan takaita a kai. Magana kuma na tashanci da hauka, mu ba mahaukata ba ne, mu ba 'yan tasha ba ne, shi yasa ba za ku ji wannan an mai da kai akan bashi amsa ba. Wato akwai waɗansu zantuka da yayi wanda zan danna su ɗaya bayan ɗaya, zan bashi amsa cikin littattafansu. Kamar yadda kuka ga topic shine jahilin Prof, kamar yadda yake jahili a ɗariƙan ma jahili ne, wallahi a ɗariƙan ma jahili ne shi dan bai santa ba. A ɗariƙan ma jahili ne shi dan bai santa ba.
Kuma zan nuna muku jahilcinsa ƙarara a yanzu in dai kun biyo ni a hankali. To ga abin da na ji yana cewa, ku tsaya ya faɗi sai mu bashi amsa.
Shehu Tijjani ya karɓo ta daga Annabi, darajar ta kenan. Kamar yadda kai darajar da ni da kai mun yi ittifaqi, darajar salatul Ibrahimiyya me darajar ta? Annabi ya faɗa. To ita ma salatul Fatiha Annabi ya faɗa. Ko da kai baka yadda ba, to ka ji uzuri na ni dan Annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Mas'alan wani ya zo ya ce ta to Shehu Tijjani ya rayu da Annabi, to wannan mas'alan ganin Annabi mas'ala ce ta saɓani. Mu muna daga cikin wanda muke da itikadi daga nan har zuwa tashin kiyama ana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wannan mas'ala ce wanda mun sha yin karatu akai, mun tabbatar da sauransu. Sannan ɗan uwa, amma ko da yake wannan mas'ala ta biyu ce, bana son in
To daidai nan gaba ta ƙarshe da ya magana, ya ce mun yi ittifaki da mu da su cewa salatul Ibrahimiyya an karɓo ta ne, ta fito ne daga baki mai tsarki, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da ya faɗi, ai ba da su kaɗai muka yi ittifaki ba. In dai mutum ya yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ɗan Tijjaniya wala ɗan Ƙadiriya, kai kowace irin nau'i na bid'a yake ɗauke da ita, ya yarda da wannan. Duk dai da yake a kwanakin baya ka yi ƙoƙarin ka ce wannan ma mashkukun fihi ne, shi yasa wato ba kwa kiyaye abubuwan da kuke faɗi, saboda lokacin da kuke magana kuna yi ne cikin hauka. Shi yasa duk wanda ke bibiyar ku zai ji kuna tufka da warwara. Kun manta a baya kun ce kaza, saboda daman ba wai cikin littafi kuke ɗebowa ba, daga ƙwaƙwalanku kuke faɗi. To sai ku ƙara mantawa a gaba, sai kuma ku ƙara faɗin kishiyar wannan abu da kuka faɗi a baya kenan. Kaga da kun tsaya cikin littattafai, yadda kuka leƙa kuka ga wannan abun kuka faɗi, to gobe ma in kuka ƙara leƙawa shi dai za ku zo ku faɗi, ba za a samu canji ba. To amma da yake da ƙwaƙwalenku kuke faɗi bisa jahilci, sai ku faɗi, in kun je gaba sai ku warware kanku. Kaga kamar a misali a kwanaki ka ce kai kana da shakka ma gurin cewa salatul Ibrahimiya Annabi ya faɗe ta, amma da yake mahaukaci ne kai, baka san ka kayi wannan maganar ba. Yayi ta wallahi a baya, ya sa shakka game da zuwan salatul Ibrahimiya daga Annabi Muhammad, kuma a lokaci ɗaya ya ce yaƙini yake da shi cewa salatul Fatihi daga manzon Allah take. Ya manta yayi wannan bayanin a baya. Sa'annan yanda na faɗi, galiban ku haka kuke, saboda ba kwa magana bisa ilimi yanda ake ɗaukowa daga cikin littafi, daga ƙwaƙwalwarku kuke faɗi. Shi yasa kuke tufka da warwara, sai ku faɗi wani abu a nan, sai ku je can sai ku canja shi, saboda ba kwa magana cikin hayyacinku. Kamar yanda wani Hafiz Abdallah da na ji shi yana wani bayani sai ne dariya, ai na ce bid'a kenan. Wai sai gashi yanzu ya fito yana su babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana su ce sai sun yi. Yace babu shi kwata-kwata babu. Amma ya manta a baya ya gaya wa al'umma ko Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya ce kassi maulid, ya ce wallahi sai sun yi. Yace za a ce Annabi ya hana mu ce sai mun, ya ce wallahi sai mun yi. Kai ka zaci aya Alqur'ani zai janyo, kai ka zaci hadisin manzon Allah zai janyo, sai ce kawai alhurmatu aula min at-ta'a. Kawai shikenan hujjar, ba aya ba, ba hadisi ba. Ya kalli Annabi Muhammadu ya ce ko ya hana sai yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka zaci aya zai janyo, sai ya janyo wai alhurmatu aula min at-ta'a. Ba fa aya bace fa, ba hadisin manzon Allah ba ne shine hujjarsa.
Amma wannan ya bashi certificate ɗin ya kalli Annabi Muhammadu. Kai, ko babansa ba zai iya kalla ya ce, "Baba, ko ka hana ni sai na yi," wallahi bai sai kalli babansa ya gaya masa haka ba. Amma ya kalli al'umma, ya kalli Annabi Muhammad, ya ce ko ya hana sai ya yi. Wai yanzu shine wanda ya faɗi wannan ajiya, saboda wawanci kuma sai ya zo wai yake gaya mana wai babu wani abu da in Annabi ya hana sai sun yi, su babu shi. Shi yasa na cewa to ɗariƙa akwai nau'i na hauka ciki, saboda sanda kuke magana ba kwa cikin hayyacinku. Shi yasa in kuka faɗi wani abu a nan, to in dai kana da hankali, kana bibiyar su ne da hankali, sai sun je gaba sun faɗi kishiyarsa, sun manta da sun faɗi wannan a nan a farko. Saboda daman da suka faɗi ba cikin littafi suka buɗe suka karanta suka faɗi aka ji ba. To shi yasa in za su ƙara faɗi daga ƙwaƙwalwa za su faɗi. Inda cikin littafi ne, yau sun buɗe sun karanta, a gobe ma in suka buɗe suka karanta, abin da suka karanta jiya shi za su karanta yau. To haka shi ma wannan jahilin prof ɗin ya manta a baya ya ce salatin da yake da yaƙini a kansa daga manzo Allah yake shine salatul fati. Yace shi yana da shakka ma na salatul Ibrahimiyya. Hujjarsa shine akwai nau'o'i daban-daban. Hujjar da ya baki kenan, amma da yake mahaukaci da kaga ya manta ya faɗi wancan, yau yanzu kuma yana gaya mana wai da mu da su mun yi ittifaki cewa salatul Ibrahimiyya daga Annabi yake. Mu ƙarya kake, ba mu ittifaki da kai ba. Kai ka ce akwai shakka a ciki, mu dai mun yarda daga Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu ba mu ittifaki da kai ba a nan ma. Kuma sannan in mun sallama mun yi ittifaƙin da kai, ai dukkanin wani wanda ya yarda da Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko da ba dan izala ba ne, ya yarda salatul Ibrahimiyya shi manzon Allah ya faɗi. Duk musulmi na ƙwarai ba shi da shakka akan cewa lalle salatul Ibrahimiyya manzon Allah ya faɗe shi, daga shi ya fito, babu shakka. Amma kai dai kana da shakka, ka faɗi a baya, wanda kake da yaƙini shine salatul fati. To yanzu sai ya ce mun yi ittifaki da mu da su cewa salatul Ibrahimiyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Sai ya ce to amma za mu iya cewa to yaya akai shi Shehu Tijjani ya karɓo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bayan kuma shi bai zamani da Annabi ba? Sai ce to wai wannan mas'ala ce wacce take ta saɓani, wacce take ta saɓani. Haka ya ce, wannan mas'ala ce wacce take ta saɓani. Da haka kenan ka zaɓi son zuciyarka tunda an yi saɓani. Ko da manzon Allah ya warware matsalar, ya yi alƙalanci, ya faɗi abin da yake shine duk mai ilimi zai dogara a kai, shi ba wannan ya dame shi ba. Kawai abin da ya dame shi an yi saɓani, ya zaɓi son zuciyarsa. To za mu karanto, duk da yake ka ce kun sha yin karatu, amma ni ba ku taɓa yi a gabana ba. Kuma wallahi ba ɗa da ɗariƙa ta haifa da ya isa ya zo gabana ya tabbatar min da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru, ido da ido, ya ƙazata lama naman da ilimi, wallahi ba ta haife shi ba. Kuma ni ba malami ba ne, kaka ce na yi alfahari, wallahi ni ba malami ba ne. Wallahi ni ɗalibi ne na sunna, ɗalibin ɗalibai ma wallahi, kuma ba tawadu'u wallahi nake ba, haƙiƙanin abu wallahi nake faɗi. Amma ɗariƙa ba ta haifi ɗa da ya isa ya zo gabana a ilimance ya tabbatar min da ana ganin Annabi ƙuru-ƙuru, wallahi ba ta haife shi ba. Amma za mu koma, duk da yake Prof Ibrahim Makari lokacin da ya so ya tabbatar da ganin Annabi ƙuru-ƙuru ya shiga cikin littafin da zan shiga yanzu, wanda da ya shiga cikin littafin sai wa'yansu abubuwa kamar haka. Ya canja abin da ke cikin littafin, ya faɗi saɓaninsa, da nufin kawai sai ya tabbatar da ganin Annabi ƙuru-ƙuru. Zan kuma nuna gurin. Shine Fathul Bari, shine Fathul Bari na Ibn Hajar.
Zan buɗo, zan fara danna muryar shi Prof. Zan fara danna shi muryar Prof yanzu. In na danna muryar Prof, sannan sai kuma mu je. Sannan kuma sai mu je mu karanto, sai mu ji yaya mai littafin ya ce. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Saboda abin da ya sa muke ɗan sirkawa da irin su Prof, bai kamata a ce irin waɗannan jahilan kawai daga sun zo sun yi magana mu yi musu raddi su su kaɗai ba. In suka yi haka ai sun ci nasara ai. Shi yasa in kuka duba hatta wannan ɗin raddin, ai ba jahilin na tsaya a kansa nake masa raddi ba, a'a, su shehu nan da suka rubuta cikin littafi ai su nake wa raddi. Dan wato ɗariƙa sukan turo irin wannan jahilan wawaye dan a biye musu shehunansu su huta. Wanda mu kuma kaga a haƙiƙanin gaskiya, idan muka shagaltu da irin wannan wawayen jahilan, mu muka bar shehunan, kaga ai an yi nasara a kanmu kenan. An gane? Eh, shi yasa ku ɗan yi haƙuri da Allah, zan danna ko na fara karantowa abinda Prof ya faɗi. An gane abinda Prof ya faɗi? Yace Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi kansa ya tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Yace ya kawo zantukan waɗanda suka ce ba a ganin manzon Allah. In ji Prof, wai Ibn Hajar shi yayi haka. Ya kawo zantukan nasu ya kore, ya raddi, kuma ya kawo zancen waɗanda suka ce ana ganin nasa, kuma ya tabbatar cewa a nan a duniya ne. Ya ce a nan a duniya ne ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru, ya ce Ibn Hajar ya tabbatar. Za mu koma cikin Fathul Bari mu ga abin da yake ciki. Raddi ne gare ka kai jahilin Prof, raddi ne ga Prof ɗin shi. Kuma na faɗi a bisa ilimi, a bisa ka'idar ilimi, baka isa ka zo gaban mu mu ɗalibai ka ce ana ganin manzon Allah ba, wallahi. Sai dai ka je a gaban jahilai ko wawaye ka ce ana ganin sa, amma dai a gaban ɗaliban ilimi. Wannan Fathul Bari ne. Kaga Allah ya saka wa wannan bawan Allah da alkhairi wanda ya sai waɗannan littattafan. Gashi ana ta samun lada. Wannan Fathul Bari ne, sharhi ne na Sahihul Bukhari. Mu koma gashi, in ka duba a cikin mujalladi na 12 ne wannan, na 12 ne wannan nawa. Cikin mujalladi na 12, in ka duba cikin shafi na 503 daidai, gashi nan daga nan ya ce babu marra annabiya sallallahu alaihi wasallama fil manam, babin da zai bayani akan wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mafarki. Kaga fil manami, daga title ɗin babin, tarjamar babin, zaka gano cewa shi karan kansa Imamul Bukhari ba shi da fahimtar ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru. Sa'an nan daga sanda ka shiga cikin sharhin zaka fahimci cewa Ibn Hajar ba shi da fahimtar ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru a nan a duniya. In dai kai ɗalibi ne, sai dai in za ka yi son zuciya ko za ka karkatar da abu ko za ka yi ƙage wa Ibn Hajar ko za ka canja masa magana kamar yadda Prof Ibrahim Makari ya yi, to a nan ne za ka tabbatar da ana ganin manzon Allah cikin wannan littafin. To kaga daga tarjamar babin ya nuna ba a ganin manzon Allah ya qazatan, dan cayi babu marra annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ce fil manami, babun wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama fil manami, a cikin bacci, ba fil yaqzati ba, fil manami. Bayan ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya kawo, daga nan yayi sardi na isnadin, sai ya kawo hadisin da kuke kawowa gashi: man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Kaga hadisin da suke kawowa, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza wala yatamathalu ash-shaytanu bi. To wannan hadisin shine wanda kuke kawowa ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru.
Amma kun karya ka'idar ilimi, kun tabbatar da son zuciya, sa'annan kuka tabbatar da ganin manzon Allah ƙuruƙuru. To tsaya ka ji yanda malaman hadisi suke mu'amalantar hadisin manzon Allah in ya zo, in za su tabbatar da wani hukunci a kansa. Kaga Ibn Hajar bayan ya kawo wannan, sai ya sauko nan, gashi zai yi sharhi. Kaga daga nan ya ce qauluhu babu marra annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce zakara fi khamsata ahadith. Kaga ya ce Imam al-Bukhari da ya ce babu marra annabiyya fil manami, ya ambaci hadisai guda biyar cikin wannan babi. Sai ce al-hadithul awwal hadisu Abi Huraira. Hadisi na farko shine hadisin Abu Huraira. Sai ya kawo, da ya kawo, ya kawo, ya kawo, sai ya zo nan zai yi sharhi. Ku duba da kyau, sai ce qauluhu man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza. To tsaya kaga inda malaman hadisi suke mu'amalantar hadisin manzon Allah da ka'idodi na karatu, ba bisa jahilci ba. Sai ce zada Muslim min hadha alwajhi aw faka'annama ra'ani fil yaqaza. Yace hakaza bishakki wa waqa'a inda al-Isma'ili fi at-tariq al-madhkura faqad ra'ani fil yaqaza badala qawlihi fasayarani. Wa mithluhu fi hadith Ibn Mas'ud inda Ibn Majah wa sahahu at-Tirmidhi wa Abu Awana wa waqa'a عند ابن ماجه من حديث أبي جحيفة فكأنما رآني في اليقظة. فهذه ثلاثة ألفاظ: فسيراني في اليقظة، فكأنما رآني في اليقظة، فقد رآني في اليقظة. سيتي وجل أحاديث الباب كالثالثة، سيتي إلا قوله في اليقظة. To nan mu koma daga daidai nan, ‘yan ɗariƙa sun faɗi wanwar, saboda su da suka zo kawai sai suka ɗau wannan ruwaya man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati. Sai ka ji jahili ya nema tambaya, wannan ruwayar ta inganta ko bata inganta ba, wanda ba nan ne mahallin niza ba. Dan wannan ruwayar ta inganta, sai ka ɗauke ta ita kaɗai, sai ka tabbatar da hukunci, sai ka bar sauran ruwayoyin. Duk baka yadda da manzon Allah ba kenan, ko duk baka yadda an rawaito su daga manzon Allah ba? To in baka yadda an rawaito su daga manzon Allah ba, me hujjarka? Tunda malaman da suka tabbatar an rawaito su, suma suna da hujjoji. Amma kawai sai su tsaya nan marra ani fil manami fasirani fil yaqaza, sai ka ji jahili yana ce ma wai ya inganta ko bai inganta ba. Kaga wannan ba shine mahallin niza ba. Mahallin niza shine in an samu ruwayoyi da yawa, daman ɗaya ne ake ɗauka ai ta surutu akai a bar sauran, ko a'a ana haɗa su ne gaba ɗaya sa'an nan a tabbatar da hukunci. Ƙa'ida ta karatu ba ta jahilci ba ko son zuciya, ana har haɗa su ne duka ruwayoyin sannan a tabbatar da hukuncin da ake so a tabbatar. Wala ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wala ganin manzon Allah a bacci. Shi yasa Imam Bukhari da ya ce babu marra annabiya, kamar yanda Ibn Hajar ya ce, sai ce zakara fi khamsata ahadith. Me yasa bai tsaya akan hadisi ɗaya ba? Sai ce ya ambaci hadisi guda biyar cikin wannan babin na ganin annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine aikin hankali, shine aikin ilimi, shine aikin malama. To shi ma Ibn Hajar da ya ɗau ruwaya ta farko, ba wannan cewa man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza, bai tsaya a ita kadai yayi sharhi ya tabbatar da wani abu, sai ce zada Muslim, sai ɗauko ruwayan Muslim, saboda alhadithu yufassiru ba'dahu ba'dan. Hadisin manzon Allah shashi yana fassara shashi, kamar yadda Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna ya faɗi. Kamar yadda Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna ya faɗi, ya ce alhadithu yufassiru ba'dahu ba'dan. Shi hadisi da ka gani, shashi yana fassara shashi.
Kaga akwai tafsirul hadisi bil hadisi kenan, kamar yadda akwai tafsirul qur'ani bil qur'an, akwai to tafsiru al hadisi bil hadisi. To sai ce zada Muslim, sai ce Imam Muslim ya ƙara min hazal waji, ta wannan fuskar. Au faka annama ra'ani fil yaqaza hakaza bishakk. Bai tsaya a iya nan ba, bayan ya kawo ruwayan Muslim sai ya ce wa waqa inda al-Isma'ili fi tariq al-mazkura faqad ra'ani fil yaqaza. Yace hakan nan a wajen Isma'ili, ta hanyar dai da aka karɓo wannan ɗin, ta hanyar da aka karɓo wannan man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza, ta hanyarsa kuma a wajen Isma'ili ga yanda ya zo man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati. Kaga ta wannan hanyar da aka karɓo wancan, sai suka bar wancan, wannan da aka karɓo man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqazati, duk da ta hanya ɗaya ne, amma sai suka bar wannan sai suka ɗau wancan saboda shi ya dace da son zuciyarsu. Kaga wannan shine faɗin Allah: wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Wa'anda suke bin al-mutashabih al-mushkil dan su tabbatar da son zuciyarsu. Gashi dai ta hanya ɗaya ya zo, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqaza, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza. Ta hanya ɗaya fa suka zo, sai suka bar wannan suka ɗau wancan. Sannan kuma sai suka bar sauran ruwayoyin da suka zo ta hanyoyi daban-daban, sai suka tsaya akan kawai hanya ɗaya, ita ma rabi da rabi, na man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza, yadda aka karɓo daga Abu Huraira, wanda bayan wancan ma daga Abu Huraira aka karɓo, amma sai suka bar shi saboda bai dace da son zuciyarsu ba, sai suka dogara da wannan saboda shi ya dace da son zuciyarsu. Shi ma ɗin kuma sai suka bar sauran hadisan, sai suka ɗau wannan kawai wanda ya zo ta wannan hanyar. To amma da yake su maluma sukan yi jam'u a tarafil adilla ko jam'u a hadisil bab, sukan tattaro hadisan babi, sa'an nan kuma su tabbatar da hukunci, su fitar da natija. Maluma kenan, ba jahilai ba, ba 'yan son zuciya ba. To shi yasa shi ma Ibn Hajar da ya zo a matsayinsa na masanin hadisi sai ce zada Muslim min hazal waje aw fa ka annama ra'ani fil yaqaza hakaza bi shakki. Ya ƙara cewa waqa inda al-Isma'ili fi tariq al-madhkura faqad ra'ani fil yaqaza. Yace badala qawlihi, a maimakon faɗin sa fasayarani, to faqad ra'ani ne shi kuma. Duk ta hanya ɗaya suka zo da shi da fasayarani fil yaqaza da faqad ra'ani fil yaqaza, amma sai suka bari duk da haka sai suka ɗau gefe ɗaya. Sai ya ƙara cewa wa misluhu fi hadisi Ibn Mas'ud inda Ibn Majah. Hakan nan akwai kwatankwacin sa cikin hadisi na Ibn Mas'ud a wajen Ibn Majah. Shi kuma wanda ya zo a wajen Ibn Majah ɗin, wanda ya zo mar'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza. Amma duk da haka, saboda ɗan son zuciya ne, duk da akwai kwatankwacin wannan ruwayar da ta zo da Imamu Muslim ya kawo ta da shakka, to akwai wacce kuma ba shakka a ciki, sai suka batta ita ma. Malam ya ce wasahahu Tirmizi wa Abu Awana wa waqa inda al-Isma wa waqa inda Ibn Majah min hadith Abi Juhaifa faka annama ra'ani fil yaqaza. Gashi faka annama ra'ani fil yaqaza, akwai man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, ba shakka ma a cikin ta ita wannan, ba kamar ta Muslim da ya ce au faka annama ra'ani ba, a'a, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, ba shakka a ciki. A wajen Ibn Majah daga hadisin Abu Juhaifa sai suka bashi shi ma. To sai Imam Ibn Hajar ya ce fa hadhihi thalathatu alfazin, ya ce wa'annan lafuza ne guda uku: man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza, Man ra'ani fil manami fa ka'annama ra'ani fil yaqaza. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqaza. Da Allah, a cikin guda uku, idan aka samu ɗaya suna da kusanci da juna, biyu kenan. Da Allah, zaka bar biyun ne ka ɗau ɗaya kawai? Dan akwai at-tarjihu bil kasara, akwai at-tarjihu bil kasara. In aka samu kasaratun ruwayat, akwai at-tarjihu bil kasara. Ɗalibai na ilimi sun san wannan cikin turuqut tarjih. To da Allah, in aka samu guda biyu suna kama da juna, sai kuma aka samu ɗaya ta bambanta, da Allah wanne za a ɗauka? Biyun nan za a ɗauka. Akwai wannan faka annama ra'ani fil yaqaza, akwai faqad ra'ani fil yaqaza. Kaga su suke da alaka da juna. Wannan fasa yarani fil yaqaza, kaga ta ɗan bambanta da wayannan biyun. Wayannan biyun sun fi kusanci wa juna, to sai suka bar guda biyun, sai suka ɗau wannan da ya dace da son zuciyarsu. Sa'an nan ma da ya zo sai ya ce wa jullu ahadisul bab kasalisa, ya ce yawancin hadisan babin kamar ruwaya ce ma ta uku. Kaga amma sai suka ƙi su ɗauke ta, sai ce kawai sai dai faɗin sa fil yaqaza. Kaga kenan man ra'ani fil manami faqad ra'ani, man ra'ani fil manami faqad ra'ani. To kaga tun daga nan zaka fahimci cewa waɗannan ƴan son zuciya ne. Kaga ta nan zaka ga sun ƙaryata sauran ruwayoyin na manzon Allah, ba su karɓe su ba. Kaga sai su shiga cikin faɗin Allah, afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan. Kun yi imani da waɗansu ɓangaren, kun kafirce waɗansu ɓangaren. Amma da yake su malama na hadisi duk gaba ɗaya sukan yi imani da su, ba sa ɗaukar ɗaya su tabbatar da hukunci. Shi yasa Imam Muslim da ya ce man ra'ani fi a man ra'ani fi a, shi yasa Ibn Hajar da ya ce man ra'ani fil manami fasirani fil yaqza, sai ya ce zada Muslim. Ya ci gaba ya ce wa waqa inda Isma'ili, duk sai ya tattaro su. Ya ƙara cewa wa misluhu fi hadisi Ibn Mas'ud inda Ibn Majah wa sahahahu Tirmidhi wa Abu Awana. Yace wa waqa inda Ibn Majah duk min hadisi Abi Juhaifa haka annama ra'ani, duk saboda ya imani da su gaba ɗaya, ya karɓe su gaba ɗaya. Amma su sai suka wulli da wa'ancan saboda kawai su kare Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ko ƙaryata manzon Allah ne su yi, sun yarda cikin sauran ruwayoyin, kawai su ɗau wannan. Wannan kuma sun karya ka'ida ta karatu, sun karya ka'ida ta ilimi. To shi yasa wannan abu na farko kenan. Shi yasa babu kuma inda Ibn Hajar ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, ba inda ya tabbatar da wannan. Kai raddi ma yayi ga irin su Shehu Tijjani masu cewa ai sun ga manzon Allah ƙuru-ƙuru. Shine karatun. Amma prof da ya shiga ya murɗa ya canja, ya ce Ibn Hajar ma ya tabbatar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Yace ya kawo waɗanda suka ce ba a ganin sa, yayi raddi kuma ya kore kuma ya tabbatar da ana ganin manzon Allah. Ha, wannan ha'inci ne na ilimi. To da ya kawo har waɗanda ma suka ce sun gan shi, sun tambaye shi abubuwa, ya gaya musu, yayi fata-fata da wannan zancen gashi. Sannan kuma ya je a ƙasa ya tabbatar ba a ganin manzon Allah. Gashi inda ya kawo waɗanda suka ce sun gan shi ɗin ƙuruƙuru. Gashi cikin Fathul Bari nake karantawa, shafi na 506 kenan. Yace wani qila an jama'atin, an ciro, kaga bisighati tamrid, an ciro, waye ciro? Oho. Wani qila, an ciro, an jama'atin, daga waɗansu jama'a, su waye? Bitankir, oho. Amma sai ya ce mina salihin, wai daga cikin salihai, annahum, cewa su ra'awun nabiyya sallallahu alaihi wasallama fil manami, wai sun ga manzon Allah cikin bacci. Thumma ra'ahu fil yaqaza, thumma ra'ahu ba'da zalika, thumma ra'ahu ba'da zalika fil yaqazati wa sa'aluhu an ashiya'a kanu minha mutakhawwifin fa arshadahum ila tariqi tafrijiha fajala amru kazalika.
Kaga nan ya ce wani qila, an ciro, inji Ibn Hajar cikin Fathul Bari, shafi na 506, wani qila, an ciro bisigati tamrid, wa ciro oho, an jama'atin bitankiri, daga wa'ansu jama'a, su waye? Oho, sai dai minas salihin, wai daga cikin salihai, cewa annahum, cewa su ra'awun nabiyyi, sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil manami, cikin bacci. Thumma ra'awhu ba'da zalika fil yaqaza, sannan wai bayan haka sai kuma suka gan shi fil yaqaza, ƙuruƙuru. Wa sa'alu an ashiya, suka tambaye shi dangane da wa'ansu abubuwa, kanu min hamita khawfin, wanda suka kasance suna tsoron wa'annan abubuwan, wai fa arshadahum ila tariqi tafrijiha, sai manzon Allah ya nuna musu hanyar da za su waraka daga wa'annan abubuwa. Fa ja al'amru kazalika, sai al'amarin ya zo kamar yadda manzon Allah ya gaya musu. Ibn Hajar ya ce qultu, nace injini Ibn Hajar, wa hadha mushkilun jiddan, ya ce kai, wannan akwai rikici. Ruwaya yan ɗariƙa na ganin manzon Allah ƙuruƙuru, ya ce akwai rikici fa ciki. Yace qultu, nace ni Ibn Hajar, Prof Ibrahim Makari, ka karanta nan ko ba karanta ba? Qultu, nace inji Ibn Hajar, kace ya tabbatar ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru ko? To ya ce wa hadha mushkilun jiddan, ya ce kai, wannan akwai rikici mutuƙa. Yace walau humil ala zahirihi, da za a ɗauke shi akan zahirinsa sun ga manzon Allah ƙuru-ƙuru, lakana haula'i sahabatan, ya ce da wa'annan fa sahabbai za su kasance. Yace kai, wal amkana baqa'u suhbati ila yawmil qiyama, da zai yi ai ta samun sahabbai har zuwa ranar tashin alkiyama. Yace wa yu'akkiru alayya anna jam'an jamman ra'awhu fil manami wa lam thumma lam yadhkur wa'idun minhum annahu ra'ahu fil yaqaza, wa khabaru sadiq la yatakhallaf. Yace kai, akwai waɗansu tawagar da yawa da suka tabbatar sun ga manzon Allah a cikin bacci, suna da yawa. Sa'annan kuma summa lam yadhkur wahidun minhum, babu wani ɗaya daga cikin su da ya ambata ya ce annahu ra'ahu fil yaqazati, ya ce ya ga manzon Allah din kuma uruku. Tunda dai man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganna a cikin bacci, fa sai rani fil yaqaza, da sannan zai ganna a cikin ƙuruƙuru a farke. To ga wa'ansu sun gan shi a baccin kuma ba su ce sun gan shi a farke ba, ba ɗaya daga ciki da ya ce ya gan shi a farke ƙuruƙuru. Kuma in haka ne, Ibn Hajar ya ce wa khabaru sadiq la yatakhallaf, labarin mai gaskiya baya canjawa. In dai haka ne, manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami fa sirani fil yaqaza, ai ana nufin cewa in ka ga manzon Allah a cikin bacci sai ka gan shi kurukuru. Wallahi sai ka gan shi, saboda khabaru sadiq la yatakhallaf. To bayan an gama, ya gama kawowa, yayi rugurugu da waɗanda suka ce ana ganin manzon Allah kurukuru, sai ce wal hasilu min al ajwibati sittatu. Yace in ka tattara amsoshin da za a bayan na abubuwan da aka karanta, guda shida ne dai. Yace ahadu, haɗe daga ciki, annahu ala tashbihi wat tamsili. Yace kawai abin da ake so a tabbatar cikin waɗannan hadisan cewa suna nuni ne kan kamantawa, suna nuni ne kan kamantawa da misaltawa. Ai duk wanda ya ga annabi a bacci, kamar kaga ana tashbihi, kamar ya gan shi ne a farke. Wat tamsili, misalin ya gan shi ne a farke, ba wai a farken ya gan shi ko zai gan shi a farken ba fa. Annahu ala tashbihi wat tamsil, kamar tamsil ake ma. Sai ce kai, tsaya ka ji ma, wannan shi yafi ƙarfi, saboda gashi wa dalla alaihi qawluhu fi riwayat al-ukhra. Ai faɗin manzon Allah din yayi nuni kan wannan annahu ala tashbihi wat tamsil cikin wata ruwayar daban. Kaga nan hadisi ya fassara hadisi yan dariƙa. Annahu ala tashbihi wat tamsil wa dalla alaihi qawluhu fi riwayat al-ukhra. Faɗin manzon Allah ne ya nuna haka. To wallahi daga nan da an rufe, ga faɗin manzon Allah: man ra'ani fil manami fa ka'annama ra'ani fil yaqaza. Har dai zuwa inda aka yi rugurugu da na Shehu Tijjani, nan zan karanto. Gashi shine sadisuha, na shida, annahu yarahu fid dunya haqiqatan wa yukhatibuhu.
Wai a haƙiƙa zai ga manzon Allah ɗin a duniya, manzon Allah ya yi masa magana yanda ya yi da Shehu Tijjani kenan. Menene Ibn Hajar zai bayar akan amsa ga wannan a ga manzon Allah ƙuruƙuru ayi magana da manzon Allah? Sai ce wa fihi ma taqaddama min al-ishkal. Yace a cikin sa akwai abin da ya gabata na rikici fa. Rikici suke zuwa suke kafa hujja akai, kuma ga wajen inda ya ce ma taqaddama fihi min al-ishkal, ga wajen to fihi ma taqaddama min al-ishkal. Yace qultu wa hadha mushkilun jiddan. Shine ma taqaddama min al-ishkal din ai. Qultu hadha mushkilun jiddan, inda ya kaga waɗansu sun gan shi ƙuruƙuru. Thumma ra'awhu ba'da zalika fil yaqzati wa sa'alu an ashya'a kanu minha mutakhawwifina fa arshadahum ila tariqi tafrija fajala amru kazalika. Yace qultu hadha mushkilun jiddan. To nan suke zuwa su kafa hujja. Shi yasa ba ɗa da ɗariƙa ta haifa da zai zo ya tabbatar da ganin manzo Allah ƙuruƙuru, wallahi babu. To wannan raddi ne ga prof, ga kuma kai karan kanka jahili da kace wai ai saɓani ne, dan haka tunda saɓani ne sai ku zaɓa ku darje, sai ku ce Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ƙuru-ƙuru. Ai ba haka ake ba, ana duba a gani ina ne suka fi hujja. Kuma gashi hadisi ƙarara ya fito ya raba gaddama. Akwai ruwaya da ta inganta, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, wannan ta inganta. Kuma in ka ce ruwayar Muslim akwai shakka, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqaza, aw faka annama ra'ani fil yaqaza, ka ce akwai shakka, to ga wata ba shakka, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, sai kuka batta, sai kuka batta, sai kuka ɗau waccan mushkil ɗin saboda ku tabbatar da Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ƙuruƙuru. To shi yasa wannan raddi ne ga shi wannan jahilin da ya ce ai akwai saɓani, tunda akwai saɓani to su a yi musu uzuri, wai sun yadda su tun daga nan, dan ka gane wawa ne, dan ka gane wawa ne, kuma ka gane fa ba addini ne a gaban wannan wawan ba, wai har izuwa ranar alkiyama sun yadda ana ganin manzon Allah. Kaga yanzu yana nuna ko ya ga gaskiya ba zai karɓa ba har izuwa ranar alkiyama, ko da ya gane ko ya fahimta ko ya sami ilimin da ba shi da shi, to har izuwa ranar alkiyama shi ba zai sauka daga wancan ba. To kaga irin wa'annan
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Za ku ji.
Wani ya rayu da annabi, to wannan mas'alan ganin annabi mas'ala ce ta saɓani. Mu muna daga cikin wanda muke da itikadi daga nan har zuwa tashin kiyama ana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Kaji, daga nan har izuwa tashin alkiyama. Ka wannan alama hauka ne. In ba mahaukaci ba wallahi ba wanda zai kawo abu ya ce har tashin alkiyama ya yadda, saboda zai iya yiwuwa baka fahimta ba ne, zai iya yiwuwa baka karanta ba ne, ai ba karatu ka gama ba, ballantana rayuwarka ta zama ƙarshe. Wannan alama hauka ne. Kisa galiban mahaukata ne wa'annan, alama hauka ce ka ce har zuwa ranar alkiyama. Ni ba zan ce wannan ba, ta iya yiwuwa a yanzu dai abin da ke hannuna kenan, amma ta iya yiwuwa na yi bincike, na yi karatu, na ga saɓaninsa, sai in sauka daga kai, shine aikin hankali. Amma har zuwa ranar alkiyama to kai kana kan abin da kake kai ko ɓata ne. Ana alama ce ta mahaukaci. To wannan daidai nan kenan gaba ta farko, raddi ga prop, raddi ga wannan jahilin tana cewa ai saɓani ne ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru. Shi kuma prop da ya zo sai ya canja, sai ya ce ai Ibn Hajar ma ya tabbatar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Abu na farko kenan cikin wannan karatun. To mu je abu na biyu, tsaya in danna shi yayi bayani, mun gama bashi amsa a nan sai nan.
Ciki a cikin sauƙi bawani ya zo ka kwashi arha ga Abul Fati zai bar nan ƙararra zan fito in ce na dawo Izala.
To wannan ya faɗi wani abu ne sai ya ce wai ƙarara, wai zai fito ya ce wai ya da Izala. Ai wallahi ko Ai Izala ai bata buƙatar mahaukaci. Wala Izala bata buƙatar mahaukaci. Izala bata buƙatar wawa. Izala bata buƙatar jahili. Ballantana ka ce ka dawo Izala. Wala ko ka dama ba za su karɓe ka ba. A dai wannan haukan sai dai a kai ka gidan mahaukata, a yi ma jinya na shekaru, a baka karatu kuma. Dan kai yanzu jahili ne, to in an baka karatu ka da mai hankali, mai nutsuwa, mai tarbiyya, mai ilimi, to in ka da Izala sai mai munna. Amma dai a haka kana mahaukaci, wallahi Izala ba ta buƙatar irin ku. Kana wawa, wallahi Izala ba ta buƙatar irin ku. Kana tantirin ƙungurmin jahili, wala Izala ba ta buƙatar irin ku. Allah ba ta buƙatar irin ku. Ƙazanta a baka ga yanda ahli sunna ɗin suke ba, daga wani ya bullo in yana da datti sai ka ga tuna an masa wanka. Wanke ma waɗanda suke jinginuwa zuwa ga Izala ake. To ta yaya kuma za a ƙara shigo da datti? Ta yaya za a ƙara shigo da mahaukata? Ta yaya za a ƙara kawo jahilai ciki? To wannan kenan amsar da za a baka. Tsaya mu ji me zai ce kuma a gaba, sai mu ji. Tsaya mu ji me zai ce a gaba. Wanda shine
Zan danna shi ku ji. Idan ya fara magana Salatul Fati nan, sai in dan biya masa karatu ɗan kaɗan, sai in bar shi, saboda maganan kullum a TikTok zaka ga yin izalan suna bugowa, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi da sauransu. Kuma magana na biyu, a jiyan uwa, cewa da muke ni da Tijjanawa waɗanda suka fahimci Tijjaniya da kyau, ba 'yan hayaniya, 'yan abiyar riwa a sha kiɗa ba, da muke cewa Salatul Fati muna fifita ta kan dukkan salatai. Na san dukkan ku kun ji muryar Maulan mu Shaitaru Usman Bauchi. Wannan shi yake karrare a rubutun Tijjaniya, shi yake karrare a littattafai daga bima fihim Jawahirul Ma'ani, shi yake karrare. Wannan muna fifita ta ne saboda Annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Fifikon kenan kawai, dan manzan Allah ne ya bayar ta hanyar, ba wai dan Shehu Tijjani ya yi kaza da sauransu ba. Ya kamata yan uwa fahimci wannan.
Za mu ƙara dannana.
Zan danna shi ku ji. Idan ya fara magana Salatul Fati nan, sai in dan biya masa karatu ɗan kaɗan, sai in bar shi, saboda maganan kullum a TikTok zaka ga yin izalan suna bugowa, suna yi, suna yi.
To daidai nan da yake duk ba magana ba ce ta karatu, wai a TikTok yan Izala suna bugawa, kaji maƙaryaci. Wannan bawan Allah ɗin har yau in zai ga inuwa ta a TikTok, kai ko ya ga wani ya sa hoton Alkanawi akan profile ɗinsa, wallahi yanzu zai rikici. Kuma bai taɓa zuwa ya buɗe gida shi shi kaɗai gidansa yanda muke buɗewa mu muke ɗauko duk wanda ya zo. Ai kuna gani muna sawa a Facebook yanda muke ɗaukan duk wanda ya zo, kuma sai dai mutum ya gudu da kansa, amma ba mu sauke shi ba. In kaga mun sauke mutum, to kila ya yi wani abu na ba hanyar karatu ba, to mu kuma karatu shine muka sani, to sai mu sauke shi don mu taimaka masa shi ma. Amma da yake magana a TikTok, wannan jahilin bai taɓa zuwa ya buɗe gida ya zauna yanda muke zama wai ya ɗauko duk wanda ya zo ba, ƙarya yake yi. Sai dai ya je gidan wawaye marasa tarbiyya, sai ya tara su a gefe su cika gidan. Wanda kafin ya fara zuwa TikTok, na buwaye 'yan ɗariƙan TikTok ta ko'ina, na riƙe musu maƙogwaro 'yan ɗariƙan TikTok kakaf. Kafin wannan jahilin ya fara zuwa, sun rasa yanda za su yi da Alkanawi. Ya riƙe musu nan saboda duk wanda ya zo gabana sai na bashi magani. Wata rana lokacin da suka fara zuwa da wannan jahilin, sai gashi ya tattara wawaye a gefe sun kawo shi, irin waɗanda in suka ga zaka ƙure shi sai su fara zagin ka, sai su harzika waje, yanda dai halayyar 'yan bid'a take, sai su tayar da hayaniya dan ka a gane. Qalu harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ili. Sai tara su a gefe.
Sai su kawo shi a gidansu. To kawai wata rana sai na zo na gifta, kawai sai na ga jahilin prof ya tara wawaye a gefe, an cika, yana ta bada karatu cikin littafin Al'ubudiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wallahi su suka turo mu, na rantse da Allah, amma su suka sauke ni, suka yi blocking ɗina. Wallahi su suka turo mu. Ina shiga gidan kawai sai aka turo mun invite. Na ce nama ya samu, sai na carab, sai na karɓa. Wallahi da na sa wannan jahilin a gaba, ya zo yana karanta Anwa'ul Fana cikin littafin Al'ubudiyya, na tusa shi a gaba. Allah, daga ƙarshe kawai sai suka sauke ni, sai aka yi blocking ɗina. Kuma saboda ɗan bida'a maƙaryaci ne, sun fa sauke ni, sun yi blocking ɗina, sai suka ringa "Alkanawi ya gudu, Alkanawi ya gudu." To sai Allah ya taimake ni, waya biyu ce a hannuna. Ɗaya na riƙe haka ina ɗauka, ɗaya kuma ita ce nake kai. To ina ɗaukar bidiyo da ta hannuna, na ajiye wacce nake gidan, ita kuma ina haskawa. Sai gashi na hasko, gashi an yi blocking ɗina. So wajen biyu, akwai wanda moderator ne ya yi blocking ɗina. Da na ƙara komawa, shi kuma host na gidan, sai gashi shi ma ya yi blocking ɗina. Da har suna "Wallahi guduwa ya yi" ka suka gama rantsuwarsu. Kawai sai na fito da wannan wato bidiyon da na yi screen record ɗin nan, sai gashi gurin da aka rubuta an yi blocking ɗina, sai na posting, suka yi tsit. To banda haka, haka yake zuwa ya tara wawaye, daga kaje ka ƙure shi, in suka ga sun wannan kai yaya, sai su fara zagin ka, sai a sauke ka, sai a yi blocking ɗinka. To wai amma saboda ɗan ɗariƙa ba shi da kunya, wai shi ne yake cewa wai ƴan izala suna ta magana a TikTok. Saboda ɗan ɗariƙa ba shi da kunya. Shi yasa na ce kai daga cikin wawayen ma fa a ɗariƙa, wala kai daban kake. Wawancin ka ya kai ka aka cire maka riga daga kai sai singlet. Wawancin nan dai, wallahi ba wawa a ɗariƙa kamar ka. Kuma duk wanda ka gani a cikin ɗariƙan ma yana jin daɗin abin da kake ko yana goyon bayan abin da kake, wallahi mahaukaci ne a ɗariƙan ma. Ka san akwai waɗanda kakan yi musu kallon hankali ko ƙaƙa, duk da suna ɗariƙar, duk da cewa nau'in haukansu shi ma akwai shi, tunda duk mutumin da ya ban na manzon Allah ya karɓi na wani, ai mahaukaci ne. Tsayin ɗan sa muku saboda waɗansu kar su ce ƙarya ne masa. Eh, tsayin ɗan sa shi da Allah ku ɗan yi haƙuri saboda wani kada ya ce ƙarya ne masa. Wallahi na fatattake shi, wallahi sai suka yi blocking ɗina, kawai sai suka sauke ni. Ga inda ne masa tara-tara. Wai amma kaji da yake gashi.
Yace naw'un lil kamilina min al anbiya'i wal awliya. Eh, wa naw'un lil qasirin min al awliya'i was
Gashi nan da jajayen kaya, jahilin, ka gan shi.
Eh, sannan na uku kuma wa naw'un lil munafiqina al mulhidina. Na'am.
Haka ne?
Eh, haka ne.
To ka ce na yi kuskure, na ce ya kasa fana'i gida uku. Ya ce biyu daidai ne, ɗaya kuskure ne, ka ce ba daidai ba. Gashi kuma yana faɗa nau'un lil kamilina min al anbiya wal awliya wa nau'un lil qasidina min al awliya was salihin wa nau'un lil munafiqina al mulhidina. Fana'i na farko daga cikakku na annabawa da waliyai. Nau'i na biyu lil qasidina min al awliya was salihin. Waɗannan guda biyun duka ba masu kyau ba.
Yawwa, to ina ganin ka gama saboda kada in faɗi kana faɗi. Ka yi ishara zuwa ga abin.
In ka za ka yi faɗa faɗa sai a sauke ka. Ya ba amrun
Dan
la huwa hada wala hada.
Kaga wannan ishara yake yi dangane da a sauke ni, kuma za a sauke ni din.
Na ce ka gama saboda kada in faɗi ka faɗi dan a fahimta, da saboda ni so nake yi jahilan da ya tara su fahimci shi ma jahili ne. Sai ya ce wai sai a sauke ni, bayan ni ne nake tambaya fa, nace ka gama dan ni na fara magana, amma tsaya dai aiki da
Can gaba ne, ba nan nake so in nuna ma ba. Can gaba ne.
Muke har yanzu ba mu zo ba.
Eh, har yanzu ba mu zo ba, shi yasa ma ai nace ka ga ba lalle ba ne gurin da kake zaton zan nuna.
Eh, gashi to wani ce maka gurin da nake so.
In ka je gashi inda yake cewa wa hadhal fana'u kulluhu fihi naqsun.
Wa hadha al-fana'u kulluhu fihi naqsun. Shi kake so?
Eh, amma da ka dan fassara.
So.
Eh, da ka fassara da Hausa.
Wannan fana'in akwai naqasu a cikinsa.
A kulluhu, me fassara kullu? Kullu.
Dukkansa.
To sai a ce wa hadhal fana'u kulluhu fihi naqsun. To kaga
Eh, ci gaba mana, ina jin.
Kaga wato inda Ibnu Taymiyya
Kaga sai ya sa kalmar kullu a cikin aljihu, jahili ya tara jahilai. Kaga ya sa kalmar kullu a cikin aljihu.
Ko me fassara kullu? Kullu wa hadha al-fana'u kulluhu fihi naqsun.
Wa hadha al-fana'u kulluhu fihi naqsun. Shi kake so?
Eh, amma da ka dan fassara.
Kake so?
Eh, da ka fassara da Hausa.
Wannan fana'in akwai naqasu a cikinsa.
A kulluhu, me fassara kullu? Kullu.
Dukkansa.
To sai a ce wa hadha al-fana'u kulluhu fihi naqsun. To kaga
Eh, ci gaba mana, ina jin.
Kaga wato inda Ibnu Taymiyya zai kawo fana'i na nau'i na biyu ya ce dukkaninsa akwai tawaya ciki, to ba yanda za a yi a ce kuma ya tabbatar da shi, tunda ya ce wa hadhal fana'u kulluhu fihi naqsun, ya ce dukkaninsa tawaya ne.
Kaga ya rikice ko? Kaga jahili ya rikice ka ko?
Zan masa tsirara a duniya. Sai suka yi blocking ɗina. Da suka yi blocking ɗina, ya ƙarasa jahilcinsa ya gudu, sai da ya kwanaki bai zo ya ci gaba ba. To wani abin da na faɗi saboda jahilai da yake tarawa, kila ya yi muku amfani kuma zan ƙara haska muku dan gaba. Wannan littafin na Muhammad ne Abu Zahara.
Abu Zuhra.
Eh, Muhammad Abu Zahara ya yi littafi akan Ibn Taymiyyah.
Abu Zuhra.
Hayatuhu wa asruhu. Akan Ibn Taymiyyah yayi wannan littafi. To shi ma ya faɗi, ya ce Ibn Taymiyyah ya kasa fana'i kaso uku. Yace biyu ba abin yabo ba ne, ɗaya kuma daga cikinsa abin yabo ne. Wanda saboda ɗalibai daga cikin jahilan da yake tarawa, ƙila in masu neman gaskiya ne sa gano, shi ma na san kila ko yana laɓe yana jina. Ga littafin, gashi zan ƙara haskawa na karanta, sannan sai mu tashi. Ga littafin, kaga Muhammad Abu Zahra, wa laqad qassama al-fana'a da bakwai. Ga abin da nake gaya ma wanda ka yadda, kaga akan Ibnu Taymiyya kawai yake yin magana. To da ya zo nan, kaga sai yake cewa wa laqad qassama al-fana'a, ya ce haƙiƙa ya kasa fana'i shi Ibnu Taymiyya ila salasati aqsamin, zuwa kaso uku. Yace isnani, guda biyu, ghairu mahmudaini, ba ababan yabo ba ne guda biyu. Kaga magana ta fito. Wa wahidun minha, guda ɗaya daga cikin kashe-kashen fana'in, mahamudin, abin yabo ne. Kaga magana ta fito, jahilin prof. Kaga abin da nake gaya ma ko? Gashin malima sun gane, amma da yake kai jahili ne baka gane ba. Gashi Muhammad Abu Zahra yake magana, ya ce wala qad qassama al-fana'a ila salasati aqsamin. Ibn Taymiyya ya kasa fana'i kaso uku. Isnani, guda biyu, ghairu mahmudaini, ba ababan yabo ba ne. Kaga magana ta ko? Wa wahidun minha, guda ɗaya daga cikin su, mahamudin, abin yabo ne. Sai ya ce wa hadhihi hiya al-aqsamu salasa, wa'annan su ne kaso guda uku zai kawo ma.
Kaso na biyun ma ya ce wal qismu sani, kaso na biyun ma ya ce huwa alladhi yantabiqu alayhi al-fana'u, ya ce shine wanda fana'i yake daidai da shi. Yace allazi yaquluhu ashabu mazhab al-ittihadi, wanda shine ma'abota mazhabi na Allah yana haɗewa da bayi suke faɗin sa, fana'i ma na biyun kenan, shine alfana'u an shuhudi siwa ɗin ma na biyun ma kenan. Yace wa amma salisu, amma na uku, ya ce fa huwa yattajihu ila qawli ashabi wahdatil wujudi. Ai ya ce shi na ukun ma yana fuskantuwa ne zuwa ga magana na 'yan aƙidar kowa Allah, na ukun ma. Na biyun kuma ya ce suwaye suke faɗi? Masu mazhabin ittihadi su ne suke faɗin na biyun, shine alfana'u an shuhudi siwa. Na uku kuma masu kowa Allah ne. Sai ya ce wa annahu, lalle shi Ibnu Taymiyya, akan Ibnu Taymiyya yake magana, Muhammad Abu Zahra din, ya ce wa annahu, lalle shi ya hukumu ala ashabil qism sani, kaji, ya ce wa annahu, lalle shi Ibnu Taymiyya din ya hukuma ala ashabil qism sani, yana hukunci ga ma'abota kaso na biyu, shine alfana'u an shuhudi siwa din. Yace bi annahum dalluna, kaji jahili, bi annahum dalluna, da cewa su batattu ne, batattu ne masu fana'in nabi. Walam yahkum bi annahum malahida, bai yi musu hukunci da cewa su malahida ba ne, amma dalluna ne. Yace wala zanadiqa, bai musu hukunci da cewa zindiƙai ba ne, amma dalluna ne, shine bi annahum dalluna. Sai ce bal qala, bari dai ya ce musu masu fana'i na biyu, alfana'u an shuhudi siwa din, bal qala, bari dai ya ce innahum jahalatun, ya ce su jahilai ne, wanda kace har da shi ya tabbatar. Aw dalluna, ko dai batattu ne su. Yace walakinahu, sai dai cewa shi Ibnu Taymiyya yughayyiru al-hukma, yana canja hukunci, idza qalu, in suka ce innahum yasiluna ila al-hali allati yasqutu fiha at-takalifu fi za'mihim. Yana canja musu hukunci, na biyun ma kenan, alfana wa an shuhudi suwa din, yana canja musu hukunci idza qalu, idan suka ce innahum, lalle su, yasiluna ila alhali, suna kaiwa zuwa ga wani hali, zuwa wani yanayi, allati yasqutu fiha takalifu, wanda dukkanin wani abu da Allah ya kallafa zai saraya, fi za'amihim, a cikin haƙƙinsu, a ce an shafa sallah, a ce an ɗauke kaza. To in suka ce suna kaiwa da wannan fana'in alfana'u an shuhudu siwa din, da wannan yanayin suna kaiwa a shafa sallah, to yana canja musu hukunci, sai su koma zindiƙai kenan. Wannan waye ya faɗi?
Ina ganin shi kenan. To wannan kun ga yanda muka tsarke da shi. To amma da yake ɗan ɗariƙa wato baya kunya, wai da yake jahili ne, sai ya fito. To har yau in naje inuwar Alkanawi, in suka gani yana wannan shirman ko yana wannan jahilci, yanzu zaka ga ya rikici. Har yanzu ko zuwa ne na tura ba sa ɗauko ni har yau, in dai jahilin nan zai zo. Amma zaka ga a TikTok ɗin waɗanda ƙila suke yi don tawadu'u, ko ƙila suke yi hakikatan suna amfana da abubuwa da nake yi, sun ɗauke ni a matsayin malaminsu, in za su shiga yana wannan jahilcin, wallahi sai awa 1 da su, sai minti 30 da su, sai ya ringa ce musu na ja ku fassara. Sai ka gan shi a natse yana ta abu, amma da zan gifta ya ga inuwata yanzu zai zama mahaukaci. Kayya kayya zaka to wai amma shine zai ke cewa wai a TikTok wai yan izala suna ta magana. Ko da yake gaskiya ma ina ganin kai dai kam, shi yasa ina ganin kwakwalwarka akwai matsala gaskiya. Wallahi ya kamata, ko da yake gaskiya ne ka faɗi, kace babanku Su Albustanu Jamilun yasa kuka rubuta kuna ta sha dole a shi da nufin ku sami ilimi. Dole ai ba ka sami ilimi ba kai sai wannan haukan ai, tunda Albustanu Jamilun ka rubuta, Ashamsu Tali'atun ka rubuta a jikin allo babanka ya saka. To kaga wannan bokanci ne ai. Na ji shi kwanaki yana cewa wai iyayensu ko menene kaza kaza sun ba su kaza. Nace sun dai ba ku Albustanu Jamilun kun sha. Da kanka fa kake faɗi. Daga sannan na ƙara tabbatarwa da kai wawa ne wallahi. Ai ko babana a misali, ko babana a misali, ina yaro ina baya, sai ya bani ya ce na rubuta irin su Albustanu Jamilun, Ashamsu Tali'atu, ya ce in rubuta na sha dan na ƙara basira, wallahi ba zan fito ina faɗi ba a yanzu. Amma da yake wawa ne kai ka fito duniya, BBC ne ƙila ko waɗansu suna da hanya, ƙila ko waɗansu suka biya, ƙila saboda a shahara ku, tun da 'yan ɗariƙa malaman sun gudu sun laɓe sun turo ku wawaye ku ta ihu da zage-zage, tunda su sun kasa kare ɗariƙar da karatu. Kuma ahli sunna suna tona asirin shehunan, to tsaya su haɗa ahli sunna da wawaye irin ku da mahaukata. Kila ko suka ba da wani abu ɗan cin hanci aka yi hira da kai. Da ka tashi kuma sai kake faɗin abin da babanka ya sa ka rubuta, wai ka sha Albustanu Jamilun. To in banda wawa wallahi ba mai wannan abu, wallahi banda wawa mahaukaci ba mai faɗi. Ni ko babana muƙaddara mahaifina ya bani ya ce na rubuta su Albustanu Jamilun na sha, wallahi ba zan fito ina faɗi ba, saboda da kunya in dai ina da hankali kenan. To shi yasa da kai magana akan wai a TikTok ana ta wannan, wallahi sai na ji tabbas kai mahaukaci ne. A haka kun ga dai yanzu yanda na tutse shi. Wa hadha fana'u kulluhu fihi naqasun, da yake jahilai ne a nan sai ya sa kullu a cikin aljihu yake ya fassara. Dan in ya faɗa rami ma ba sa gani, duk makafi ne. To wai shi yake cewa a TikTok, ku tsaya mu ji.
Zan danna shi ku ji. Idan ya fara maganar Salatul Fatihi nan, sai in dan biya masa karatu ɗan kaɗan sai in bar shi, saboda maganan kullum a TikTok zaka ga yin izalan suna bugowa, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi da sauransu. Kuma magana na biyu a jiyan uwa, cewa da muke ni da Tijjanawa waɗanda suka fahimci Tijjaniya da kyau, ba 'yan hayaniya 'yan abiyar rima a sha kiɗa ba, da muke cewa Salatul Fati muna fifita ta kan dukkan salatai. Na san dukkan ku kun ji muryar Maulan mu Shaikh Usman Bauchi. Wannan shi yake karrare a rahoton Tijjaniya, shi yake karrare a littattafai daga bima fihim Jawahirul Ma'ani, shi yake karrare. Wannan muna fifita ta ne saboda Annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Fifikon kenan kawai, dan manzan Allah ne ya bayar ta hanyar, ba wai dan Shehu Tijjani ya yi kaza da sauransu ba.
To kaji nan jahili abin da ya ci, fifikonta shine kawai saboda dan manzan Allah ne ya ba da ita. Kuma wannan karatun fa babu shi, babu shi wannan karatun, dan suna faɗi cewa ai tun kafin ma Shehu Tijjani ana yin Salatul Fati, haka suke cewa, haka kuke cewa. Amma yanzu ka zo ka ce manzo Allah ne ya ba Shehu Tijjani ita, haka bayyana jahilcinka. Ina manzon Allah ya ba Shehu Tijjani ta? Da ai daman akwai ta ai. Dama abin da yake na karatu ne zaka ce shi ya ce ya koma ya ringa yin ta. To magana ta karatu kenan, karatun ma na bid'a. Abin da yasa Salatul Fati take da wannan falala, ƙarya kake yi, saboda zancen Allah ce, daga Allah ta zo. Wannan shine a rubuce. Kai jahili ne a ɗariƙan ma, topic ɗin kenan ai. A ɗariƙan ma kai jahili ne.
Wallahi abin da yasa Salatul Fati ta fi a ɗariƙa shine daga Allah take. Haka ta zo daga Allah. Da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, zancen Allah ce. To wannan a ɗariƙa kenan. Amma ka ji jahili, dan an zarge shi akan cewa ya ce salatin da ta fito daga bakin wani ta fi wacce ta fito daga bakin manzan Allah. Da yake wawa ne, ya faɗi fa ya san wawanci yayi, wasu ya bullo yanzu zai ba da kariya wa waccan maganar. Wai su ma abin da yasa suke cewa Salatul Fati ta fi, wai ba komai ba ne, kawai saboda Shehu Tijjani manzan Allah ne ya ba Shehu Tijjani, shine kawai yasa ta fito. A hakan ma wawanci in ka sa hankalinka. Manzan Allah ne ya ba Shehu Tijjani, tasliman jadaliyan. Da Allah, da abin da manzan Allah ya bawa Shehu Tijjani, da wanda ya bawa Sayyidina Abubakar, da wanda ya ba Sayyidina Umar, da wanda ya ba Sayyidina Usman, da wanda ya ba Sayyidina Ali, da wanda ya bawa matansa su ringa yi, da wanda ya bawa ‘'ya'yansa su ringa yi, da wanda ya bawa al'ummar duniya ya ce su ringa yi tun kafin a fara Salatul Fati, tun kafin a san akwai wani Shehu Tijjani. Da Allah, da wanda kuma Shehu Tijjani kaɗai aka ba, da Allah wanne ne yafi? Wawa, ka bani amsa, wanne ne yafi? A hakan ma in mun sallama cewa manzo Allah ne ya ba Shehu Tijjani kenan, to da wanda manzo Allah ya ba Shehu Tijjani da wanda ya ba su Sayyidina Abubakar, wanne yafi anan? Da Allah ka bada amsa, wanne yafi? Bayan kuma ƙarya ma kake, ba haka ne dalilin da yasa Salatul Fati ma tafi ba. A rubuce ƙarya kake. Salatul Fati tafi ne saboda ita da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. Kaga ai shi Alƙur'ani ko shi Salatul Ibrahimiyya, ka ce da alƙalamin tabi'ai aka rubuta, ka iya cewa haka, ko ka iya cewa da alƙalamin sahabbai, ka iya, saboda akwai ruwayar da take nuna ma tun a zamanin sahabbai an fara yin ma rubutu. Kamar Sayyidina Ali an tambaye shi: hal khassakum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi shay'in lam yakhussa bihi an-nasa? An yi wa Sayyidina Ali wannan tambayar, sai ya ba da amsa ya ce: ma khassana Rasulullah sallallahu alaihi bi shay'in lam yakhussa bihi an-nasa, sai ce illa ma fi qirabi sayfi. Thumma akhraja sahifatan fa idza fiha maktubun: la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard, la'ana Allahu, akwai man la'ana walidayhi, akwai la'ana Allahu man awa muhdisan. Da aka ce to fa iza fiya maktubun, ke nuna ashe tadwini tun a zamanin sahabbai aka fara yi, amma wannan ba shine ya shahara ba. To kaga dai alal aqal ka ce ita Salatin Ibrahimiya da alƙalamin waɗansu bayan Allah aka rubuta ta, ita kuma Salatul Fati an rubuta ta ne da alƙalamin ƙudura. Wannan shine abin da ke cikin littattafan ɗariƙa, da alƙalamin ƙudura. Kai, ta yanda ma ta fa Alƙur'ani, shi Alƙur'ani ba a rubuce ya sauka ba fa, akwai kuttabul wahayi cikin sahabbai. Shi Salatul Fati ta hanyar ta wajen da ya fi Alƙur'ani, shi a sauke aka sauko da shi, a rubuce aka sauko da shi, shi a rubuce. Kaga shi Alƙur'ani rubuta shi akai, kaga ya fi Alƙur'ani tana. Sannan ya fi Alƙur'ani ta hanyar shi Alƙur'ani sahabbai ne suka rubuta shi. Wannan shi kuma Salatul Fati Allah ne ya rubuta shi da kansa. Wannan shine abin da ke cikin littattafan ɗariƙa. Shi yasa nace a ɗariƙan ma jahili ne kai, wallahi. Wannan shine abin da yake ciki. Amma wai ka ce wai Salatul Fatihi tafi ne saboda wai ai daga manzan Allah take.
To dan Allah, in ma wannan ne, ballantana ba wannan ba ne, wannan jahilci ne a ɗariƙa, ba inda aka faɗa haka, tsa'in nuna ma kishiyar haka. Da Allah, in ma muƙaddara haka ne, to ashe bai kamata ma ku fifita ta akan salatul Ibrahimiyya ba. Tunda ka yadda wannan salatul Ibrahimiyya a yanzu dai ka yadda, amma da ka ce shakka ma kake ko manzon Allah ya faɗe ta ma. Salatul fati kake da yaƙini, ka faɗi a baya. To amma muƙaddara wannan shine nasikh daga cikin zantukanka, tunda shi ka faɗi daga baya cewa salatul Ibrahimiyya ka yadda manzon Allah shi ya faɗe ta, daga shi aka karɓo. Sannan ka yadda wannan ma Shehu Tijjani manzon Allah ne ba shi. To a nan ta yaya zaka fifita wani akan wani, tunda kowanne daga manzon Allah aka samo shi? Kaga kai bakka da haƙƙin ka fito ka ce wannan yafi wannan, sai dai manzon Allah da aka karɓo daga gurinsa shi ce wannan yafi. Ina to manzon Allah ya ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya? A hadisi ina ya faɗi? Kakka karanto mana Jawahirul Ma'ani, kakka karanto. A hadisi aka ce, kakka karanto Jawahirul Ma'ani, dan na san mahaukaci ne kai. In aka ce ina ne manzon Allah ya faɗi, ka iya ɗauko Jawahirul Ma'ani ka ce ga inda manzon Allah ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Hadisi aka ce. Dan na san mahaukaci ne kai, kakka ɗauko Jawahirul Ma'ani fa, hadisi muka ce. Tunda ai ba a cikin Jawahirul Ma'ani aka samu salatul Ibrahimiyya ba, a cikin hadisai ne. To kaga dan haka ka kawo mana cikin hadisai inda manzon Allah ya ce salatul fati safi salatul Ibrahimiyya, tunda duk kai ka ce daga manzon Allah aka karɓo su dukkanin su guda biyu. Shehu Tijjani ma manzon Allah ne ya bashi, kamar yadda manzon Allah ne ya bawa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, har zuwa sauran sahabbai, ya bawa al'ummar duniya. Kamar yadda ka ce ka yadda a haka yanzu. To ina manzon Allah ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, tunda duk shi ya ba da su? Hadisi aka ce, kakka buɗe Jawahirul Ma'ani. Na san mahaukaci ne kai, ka karanto mana Jawahirul Ma'ani. A'a, mun san Alqur'ani ne a wajen ku, amma mu ba mu ɗauke shi a komai ba. Kuma manzo Allah bai ban mana Jawahirul Ma'ani ba, Alqur'ani da hadisi ya ban mana. Da haka da Allah kakka karanto Jawahirul Ma'ani fa a gurin bani amsa, dan na san wawa ne kai, ka iya ɗaukowa wallahi. Ina ne manzo Allah ya ce to salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya? To wannan ya zo ya ba da amsa ne kan tuhumarsa da ake yi cewa ga abin da ya fito daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ya fito daga wani. Ta yaya zai ce wanda ya fito daga wani ya fi na manzon Allah fiwu? Sai ya zo ya ba da amsa, sai ya canza salo, sai ya fito yana cewa shi ma salatul fatihi din daga manzon Allah aka same shi. Eh, shi yasa suka ce salatul fati yafi. Kaji jahili, kaji jahili. To mun sallama, mun karɓa. Ina ne to tunda ka yarda salatul Ibrahimiya daga manzon Allah yake, salatul fati daga manzon Allah yake, mun ji. To ina ne manzon Allah ya ce salatul fati tafi? Kaga babu, ba inda ma manzon Allah ya magana salatul fati. Ƙarya kake cikin addini, sai dai cikin addinin ku, kuma cikin Qur'anin ku Jawahirul Ma'ani, amma cikin musulunci babu. Manzo Allah bai san wani batun ma wani salatul fati ba. Sahabbai ba su san wani batun salatul fati ba, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina ba su san wani batun salatul fati ba. Karkab naku ne kuka zo da wani sabon addini naku, kuka fifita shi akan na Annabi Muhammadu, amma babu shi cikin musulunci. To tsa'in nuna ma wannan magana ma ƙarya kake yi. Salatul fatihi ta fi salati ne na Ibrahimiyya, ta fi kowane salati, ta cika ne, ta samu wannan matsayi ne saboda daga Allah take. Haka yake cikin ɗariƙa, amma ba wai dan an ba shi Tijjani ba. Ƙarya kake yi. A ɗariƙan ma jahili ne kai. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani abin da aka faɗi kenan. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani abin da aka faɗi kenan. Kaga Jawahirul Ma'ani gashi. To abin da aka faɗi kenan gashi. An tambayi Shehu Tijjani dangane da salatul fatihi cewa babu assalamu a ciki.
To sai ya ba da amsa, ya ce haka ta zo daga Allah. Ya ce kuma abin da ya zo daga Allah a cike yake. Gashi inda Shehu Tijjani zai bayani, juz'i na 1, shafi na 58, gashi ya ce wa sa'altuhu, Sheikh Ali Barada ya ce wa sa'altu, na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu an salatul fatihi lima ughliqa. Na tambayi Shehu Tijjani dangane da salatul fatihi lima ughliqa, sai ce li annaha khaliyatun anis salami, saboda ita babu assalam, ta hofanta da assalamu a ciki, babu assalam. Yace li amrin aujabahu, saboda wani al'amari da ya wajabta shi. Ga amsa Shehu Tijjani, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa da faɗin sa. Ga abin da zai ce, sai ce wa amma su'alukum, amma tambaya ku an salatul fatihi lima ughliqa, dangane da salatul fatihi lima ughliqa ila akhirih kenan. Sai ce fa innaha waradat min al-ghaibi, ai ta gangaro ne, ta zo ne daga Allah, ala hadhihi al-kayfiyata, akan wannan kaifiyar haka salatul fati ta zo daga Allah. To yanzu ka ce wai saboda wai manzon Allah ya ba Shehu Tijani, ƙarya kake, ba dan haka tafi ba. Fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyata, haka ta zo daga Allah a wannan kaifiyar. Wa ma warada min al-ghaibi, abun kuma da ya gangaro daga Allah, kamaluhu sabitun, cikarsa tabbatacce ne, a cike yake. Sannan kharijun anil qawa'id al ma'lumati, ya fita gabarin ƙa'idodi sanannu, duk wata ƙa'ida, min haisul ma'ana, min haisul lafzi, min haisu kaza, duk gaba ɗaya shi salatul fati kharijun anil qawa'id al ma'lumati ne. Duk wata ƙa'ida da ka sani, salatul fati ya fita gabarinta. Laysat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafawa wani mawallafi fa, ba kowa ne ya wallafa ta ba. Kaga yanda ta cika salatul fati, yanda ta cika kenan. Fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati, wa ma warada min al-ghaibi kamalu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati, laysat min ta'lif mu'allif. Shi yasa tafi haka ta zo daga Allah, haka ta zo daga Allah. Shi yasa ka ce wai tafi dan ka ba da amsar tafi ta manzon Allah fiyu, sannan yanzu ka ce wai daga manzon Allah take, ƙarya kake, daga Allah take. Fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati, jahili, daga Allah kuka ce take. Akwai inda kuka fito ƙarar kuka ce fa zancen Allah ne, in ma baka yadda zancen Allah ba ne bakka da lada. Gashi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, gashi abin da Shehu Tijjani zai faɗi, ya ce man lam ya'taqid, tsaya in koma daga baya, ya ce sun maƙala radiyallahu anhu wala yahsul hadha al-fadl al-mazkur, wannan falalar da aka ambata na salatul fati baya samuwa illa bi idhnin minni, sai da izini daga ni Shehu Tijjani, sai yayi ma izini, mushafa'atan aw bi wasitatin, kai tsaye Shehu Tijjani ya gaya ma ko da wasita. Sai ce ma'a sharuɗi li'tiqadi, tare da sharaɗin imani, ai i'tiqadul musalli biha, ai imanin wanda ke salati da ita, ala nabi sallama, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha, cewa ita salatul fati, ai alfarida sunanta kenan, wai salatul fatihi lima ughliqa ila akhiri, sai kai imani fi sa'ifatin min an-nur al-azali, cikin haske ta zo, unzilat, an saukar da ita ne makatubatan, a rubuce, bi aqlami qudratin ilahiyya, da alƙalamin ƙudurar Allah aka rubuta ta ita. Shi yasa tafi fiwu din, amma ba wai dan manzo Allah ne ba da ita ba, jahili, ba wannan karatun cikin dariƙa. Walaysat min ta'alifi Zaidin, ba ta daga wallafawa wani Zaidu fa, wala Amrun, ko wallafawa wani Amru, babu. Sai aka ce bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala, ita dai zancen Allah ce salatul fati din. Amma ka ce wai tafi ne wai saboda an karɓo ta ne daga manzala, ƙarya kake yi, ba wannan karatun. Tafi ne saboda zancen Allah ce. Bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala. Kai tsaya ka ji wanda bai yadda ma zancen Allah bace, aikin baban giwaye. Man lam ya'taqid, duk wanda bai yi imani ba, annaha min kalamin lahi, cewa Zancen Allah ce salatul fati, kace baka yadda ba, to la yasihhu lahu thawabul mazkuru fiha. To ladan da ake ambata a ciki baka da shi in ma baka yadda zancen Allah bace shi yasa tafi. Jahili gashi shi yasa tafi. Ba inda aka ce wai saboda Shehu Tijjani manzon Allah ne bashi shi yasa tafi, ba wannan karatun. Tafi ne saboda fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati, wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati, laysat min ta'alif mu'allifin, kama fi Jawahir al-Ma'ani. Kamar yadda yake cikin Jawahir al-Ma'ani, haka ta zo daga Allah. Nan kuma an rubuta ta ne da alƙalamin ƙudura, haka aka saukar da ita cikin takarda na haske. In ma baka yadda zancen Allah ba ne, to bakka da lada. Wannan shine raddi. Shi yasa wannan jahilci kai a ɗariƙan ma kai jahili ne. Gashi abin da aka faɗi cikin littattafan ɗariƙa, salatul fati ta fi kowane salati, ta fi salatul Ibrahimiyya saboda zancen Allah ce, da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. Eh, shi yasa kaga aka ce ba za ka samu wannan falalar ba. Wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur illa bi iznin minni, sharadi ɗaya kenan, mushafa'atan aw bi wasitatin, sai ce ma shartu li i'tiqadi. Ba za ka ma samu wannan falalan nata ba, saboda falalan nata ya samu ne saboda waɗannan abebaɗan da aka faɗi, sai an ma izini, sai kuma ka yarda zancen Allah ce, shi yasa ta samu wannan falalar. Amma wai ka ce wai saboda an bawa Shehu Tijjani ne, manzon Allah ne ya ba shi, shi yasa tafi wannan falalar, ba wannan karatun cikin ɗariƙa. Ƙarya kake yi. Kai a ɗariƙan ma jahili, a ilimin addinin ma jahili, duhu yake dukan duhu, duhun duhu ne kenan, ba wannan karatun. Shi yasa yanzu kaga ai ta hanyar ka yanzu ai mun zauna, kaga mun karanto wannan bata, mun karanto wannan bata. Bayan mun karanto wannan batan cewa zancen Allah ne da alƙalamin ƙudura ne, kaza kaza, haka ta zo da ka wannan duk ƙarya ce. Kana yadda da wannan, kayi barin imaninka. Zancen Allah, Allah ne ya ce salatul fati zancen sa ne, da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, a gaban wa aka rubuta? Wa Allah ya gaya wa shi kuma ya gaya mana? Shin ya kai Allah ya gaya masa abu ya kalle mu ya gaya mana? Shin ma Allah yana gayawa ire-iren wa'ancan waliyan shaiɗan ɗin wani abu ma? Shin Allah ma yana yin ma magana da su? In ma yana yin ma magana da su, kai yanzu ya yi magana da su, sannan ka zo kana kallon mu kana gaya mana, bayan mu Allah ya gaya mana ga waɗanda yake yi wa magana, ga waɗanda yake aiko wa da saƙo su zo su gaya mana, mu su ne annabawa. Sannan wani ya fito ya ce ai gashi kaza. Waye ai ya ga sanda aka rubuta da alƙalamin ƙudura? Waye ya ga sanda aka saukar da ita a takardar haske? Da Allah yanzu Muhammadu Bakari, da Allah, shekarar nawa? Yanzu wannan takardar ta hasken a gidan wani tarihi za mu same ta? A gidan wani tarihi za mu same ta wannan takarda ta hasken? A gidan wani tarihi za mu same ta? Ko ta ɓace ne? Kawai ya ganta ne an masa. Ina jin wani kai, wallahi sai tallahi ɗan ɗariƙa wani zubin ko wallahi abin naku wani zubin akwai ban dariya, wani zubin akwai ban takaici. Ina jin wani jahili yana cewa wai yanda aka yi wai ya same ta, wai ba takarda ba ce haka, wai kamar kai kana kallon TV kaga an yi ɗan hasko ma wani abu, wai haka wai mala'ikan ya masa. Kai, ɗan ɗariƙa, Allah ka raba mu da ɓata, Allah ka raba mu da toshewar basira. Shi yasa abin da ke cikin ɗariƙa kenan. Amma ka ce wai salatul fati tafi wai saboda manzan Allah ne ya ba Shehu Tijjani, ƙarya kake yi, ba shi cikin ɗariƙa. Ba wannan ne yasa tafi ba. A fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyyati, wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati, laysat min ta'alif mu'allif. Haka ta zo daga Allah. In kuma abu ya zo daga Allah, to a cike yake. Yasa Shi yasa ta cika salatul fati, la naqasa fiha bi wajhin min al-wujuh. Wannan shine a karatun batan ma kenan. Amma ka ce wai tafi saboda ai manzan Allah ne ba Shehu Tijjani, ƙarya kake jahili, ba wannan karatun. Tafi ne saboda haka ta zo daga Allah. Tafi ne saboda da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. Tafi ne saboda zancen Allah ce. Wannan shine abin da ke cikin ɗariƙa. Amma ka ce wai saboda wai san dan dai ka ba da waccan amsar, an ce ai in ba mahaukaci ba ne kai, ya zaka ce salatul fati tafi salatul ibrahimiya wacce ta fito daga bakin manzon Allah? Ka ce ta fi ta fiyu, sai ka zo wai shi ma salatul fati din manzon Allah ne ba Shehu Tijjani shi yasa ta fito. Ƙarya kake jahili. Ba wannan karatun a karatun batan ma naku ba shi. Shi yasa tsayin
Zan danna shi ku ji idan ya fara maganar salatul fati nan, sai in dan biya masa karatu ɗan kaɗan, sai in bar shi, saboda maganan kullum a TikTok zaka ga yin izalan suna bugowa, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi da sauransu. Kuma magana na biyu, a jiyan cewa da muke ni da tijjanawa waɗanda suka fahimci Tijjaniya da kyau, ba 'yan hayaniya 'yan abiyar a sha kiɗa ba, da muke cewa salatul fati muna fifita ta kan dukkan salatai. Na san dukkan ku kun ji muryar Maulan mu Shekaru Usman Bauchi. Wannan shi yake karrare a rubutun Tijjaniya, shi yake karrare a littattafai daga bima fihim Jawahirul Ma'ani, shi yake karrare. Wannan muna fifita ta ne saboda annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Fifikon kenan kawai, dan manzan Allah ne ya bayar ta hanyar, ba wai dan
Kaji, shi yasa na ce jahili ne, ƙarya kake, ba inda aka yi wannan karatun a ɗariƙar ta kamata bida. Ga ka jahili a addini, ga ka jahili a ɗariƙa. Mun karanto ma cikin Jawahirul Ma'anin da ke hannunka baka karantawa. Mun karanto ma cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Zancen Allah ce, haka ta zo daga Allah, shi yasa tafi. Kai falalan ma da ake faɗi ma nata, fifikon da ake faɗi nata, ladansa ba a samu sai ka yarda zancen Allah ce. Shine ma shartu la i'tiqadi, ay i'tiqadul musalli biha ala nabi annaha ay al-farida wa hiya salatul fati lima ughliqa. Haka aka faɗi fi sahifatin min an-nur al-azali maktubatan unzilat maktubatan bi aqlami qudratin ilahiyya wa laysat min ta'lif Zaid wala Amr, bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala. Aka ce man lam ya'taqid annaha min kalami Allah la yasihhu lahu thawab al-mazkur fiha. Wannan shi yasa tafi. Amma jahili ne zaka fito kana wai dan Shehu Tijjani ya ba, ƙarya kake, ba wannan karatun a dariƙa. Ga karatun a ɗariƙa, jahili a wannan. Shi yasa wato abin da yasa ma na kula ka, kana ji, wallahi saboda kawai na ƙara ƙara karanto wannan batan ne cikin littattafan ɗariƙa. Wallahi shi yasa na kula ka, amma baka da hankalin ma da za a kula ka. Kawai na kula ka ne saboda in ƙara karanto ɓatan da shehunanka suka rubuta wa al'umma. Kaga in ba a saurari shirmanka ba, ai a saurari ɓatan da shehunanka suka rubuta cikin littattafai. Allah ya sa mu dace. Ga nambar kira nan, na sa nambar kira. Allah ya kyauta. Ga namba nan nasa, ga namba nan nasa, na sa nambar kira yanzu. Shi yasa wannan karatun babu shi, ba shi. Karatu ne na jahilci daga jahili cikin ɗariƙan ma. Wai tafi ne saboda wai manzo Allah ne ya ba Shehu Tijjani, shi yasa tafi, wai wannan kawai shine fifikon. Kaji jahili. Ni na rasa wace irin ƙwaƙwalwa kuke da ita. A cikin ɗariƙan ma jahilai ne ku. Ai yanzu abin aibu ne a ce ga wani ɗan izala ya zauna. Abin aibu ne a ce ka faɗi abu ya ce ƙarya kake, kai jahili ne a cikin ɗariƙan ma taka ce fa ba ta ba. Kuma a ce ya kawo ma abin da yake rubuce ya haska kowa ya gani a cikin littattafan ɗariƙar. Ai ka ji kunya, inda kana da kunya kenan. Wallahi Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, barka da wa muke magana?
Kana magana da Salihu ne.
To Salihu, muna jin ka.
Malam, wato ai shi da ya magana. Ka maganganun da yake taɗin cewa shi na magana da ɗan ɗariku ne, ba ga magarin ƴan ɗariku ba, yana ba ga magare yake mai, yana magana da ƴan ɗariku ne, wato masu ilimin ɗarikan. Yanzu wato ina ba su shawaran hujja ne, menene za su faɗa in an tuhume su. Yasa ake ce musu tunda wancan Ibrahimiya an ji ta ne daga bakin manzon Allah, to wannan ma daga bakin manzon Allah ne. Sai dai kuma wancan yana da isnadi, wannan kuma bai da isnadi.
To amma kana ji, Malam Salihu, Malam Salihu, ai a nan ma jahilci, saboda ya ce fifikon ya fi ne saboda wannan ma manzon Allah ne ya ba Shehu Tijjani, shi ya sa tafi. Ka kuma ai ba haka ba ne a cikin littattafan ɗariƙan ma, jahilci ne wannan.
To akarakumullah, fifikon ai ba kan salatin annabi ta tsaya kare, ta tsaya kan alkur'ani ma. Ta kan alkur'ani, tafi alkur'ani.
To ka san wani abu da yake faruwa? Kaga saboda
Ina ji akan
ni ina wannan, duk da cewa su suka kai kansu inda za a ce tafi alƙur'anin, su ne suka tura kansu nan, tunda sun ce tana daidai da alƙur'ani su 6,000. To ni saboda kada in tsaya ana ta gaddaba, ta'adilu din ne nake tsayawa, tana daidai da alƙur'ani su 6,000. Kaga in ka ajiye musu wannan zai fi, saboda yanzu sa iya suwa su ce ina ne aka ce tafi alƙur'ani, kaga a tsaya ana ta hayaniya. Ka fahimce ni?
Malam, wannan aika wautar da jahilai ne.
A'a, ba matsala, kana ji, idan ka tsaya a nan ɗin ma ta'adilu ɗin, ai nan ma ba su da amsa. Ka fahimta?
To ta daidai din malam, an ji ta daidai din. In aka karanta kuma bai kai aka cire guda ɗaya ciki fa.
Yawwa, ko aka karanta 5,000 ko 5,090 ko Eh, da tara kaka ne.
599.
To kaga duk wannan, amma shi yasa wato kana ji, dan wato suna da wawaitar da hankali. Shi yasa dai wannan dai abin da muka karanto a ɗariƙar karatun kenan, cewa tafi salatul Ibrahimiyya saboda ita zancen Allah ce, haka ta zo daga Allah, an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Amma a ce wai dan an karɓo ta daga manzon Allah ne, to wannan karatu ne na jahilci daga bakin jahili cikin ɗariƙan ma.
A'a, to ai malam, a karantawa da duk da dai ba mu karanta ba, amma a yanda ake karantawa su ma suna karantawa kuma muna ji. Ai manzon Allah ya same ta ne yana karanta ta shi Tijjanin, kaga ba manzon Allah ba da ita ba.
Wato ai
Ai ya same ta ne ko ya batta, sai ya kace muke koma ya ci gaba da yin ta. Kaga ba manzon Allah ne ke ba.
Daman kana ji, ai jahili ne. Ka san in jahili zai yi bayani, shi nan wai yanzu kamar yana nunawa shi ya san Jawahirul Ma'ani ne, bayan kuma jahili ne a cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ya kyauta, ga wa'insu suna kira. Allah ya saka da alkhairi.
Malam Allah.
Amin. Allah ya kyauta. Na ga wannan ma wannan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wallahi wannan shine abin da yake akwai, shi yasa wannan jahilci ne. Eh, na san da wuya duk guduwa za ku. Shi yasa wannan karatu ne na jahilci daga bakin jahili. Ba inda aka ce fifikon salatul fati ya zo ne saboda wai ita an karɓe ta daga annabi ne. Wannan karatun babu shi a cikin ɗariƙa. Eh, raddul yake so yayi.
Zan danna shi. Ku ji, idan ya fara maganar salatul fati nan, sai in dan biya masa karatu ɗan kaɗan, sai in bar shi, saboda maganan kullum a TikTok zaka ga yin izalan suna bugowa, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi da sauransu. Kuma magana na biyu a jiyan uwa.
To ga wannan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Malam Abubakar, kana da matsalar network fa. Malam Abubakar yana da
Janiya da kyau, ba 'yan hayaniya 'yan abu ya rima a sha kiɗa ba. Da muke cewa Salatul Fati muna fifita ta kan dukkan salatai. Na san dukkan ku kun ji muryar Maulan mu Sheikh Usman Bauchi. Wannan shi yake karrare a rahoton Tijjaniya, shi yake karrare a littattafai.
Wa alaikum assalam. Na muna jin ka, Malam Abubakar, muna jin ka.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam, barka da suwa. Ya fama, ya yi caji. Allah ya taimaka malam.
Alhamdulillah.
Kama da Allah, alhamdulillah. Ai na ce malam, wannan abu da kake, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi hatta ƙananan yara da suke ji, suke muke sawa in kana program ɗin nan suna ji. Wallahi abin yana shiga su malam, sai dai mu maka godiya, kana ilimantar da mu sosai da mu da ƴaƴayenmu. Duk lokacin da muka sa malam.
Allah ya ba mu.
Ƴaƴayenmu masu wallahi malam.
Allah ya ba mu
Ai malam, ai malam, ko mun da muke ɗaliban ɗaliban ka malam, da muke bibiyar ka, wallahi na zauna akan kujerar nan taka ka ara mun, wallahi ba za su iya kwatar Salatul Fati a guri na ba, ba kai ba malam.
Gaskiya ne.
Wallahi domin ai abu ɗaya ne malam, waye ba shi, ina yake, ina hadisi, wanne ne shi kenan fa.
Kai, Allah ya kyauta.
Ya tattafa kenan malam, in za a kai da yake cewa wai a duniya ta tashi, in za a kai duniya ta tashi, ai ba zan iya fitowa da hadisi ba. To yanzu malam, da suke ganin cewa kuma karatun baya da suke cewa suna ganin annabi a ido, shi ai agaga da aka ce annabin ana ganin sa a baccin, kuma in ya da sanu zaka gan shi a farken, to amma ya ce a duniya ne malam? Eh, ai bai ce fi duniya ba.
Wallahi haka ne, Allah ya kyauta. To Malam Abubakar ya samu matsalar network.
Bari wannan muna fifita ta ne saboda annabi ne ya ba Shehu Tijjani. Fifikon kenan kawai, dan manzan Allah ne ya bayar ta hanyar, ba wai dan Shehu Tijjani ya yi kaza da sauransu ba.
Shine nace to kaga wannan jahilci a ɗariƙan ma, wannan jahilci ne a ɗariƙan ma, a ɗariƙan ma wannan jahilci ne. Ba inda aka ce cikin littattafan ɗariƙa fifikon Salatul Fati ya zo ne saboda manzan Allah ne ba shi Tijjani, ba wannan karatun. Kai ga ka jahili a ilimi, cikin addinin ma jahili, sa'an nan kuma cikin ɗariƙan ma jahili. Salatul Fati ta fi dukkanin wani salati ne saboda ita Salatul Fati zancen Allah ce, saboda ita Salatul Fati da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, saboda ita Salatul Fati cikin takarda ta haske ta Allah aka rubuta ta. Ita haka ta zo daga Allah. Duk kuma abin da ya zo daga Allah cikakke ne. Wannan shine sharaɗin samun ma wannan falalar ko lada na wannan falalar. Lada ta tafi kowane salati zaka samu ne in ka yadda zancen Allah ce. Zaka samu ne in ka yadda cikin takarda ta haske na Allah aka rubuta ta. Zaka samu ne in ka yadda an saukar da ita ne a rubuce. Zaka samu ne in ka yadda an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Ba Zaidu ne ko Amru ko wani ya wallafa ta ita, a ita ina, Allah ne ya yi ta ita. Shi yasa na ce a ɗariƙar ga ka jahili, a ilimin ga ka jahili, amma yanzu ka zo ka zauna wai don ka ba da amsar wawancin da ka yi a kwanakin baya na cewa Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya fiwu, ya kace ta guduma. Amma yanzu na ga ka ɗan yi hankali, saboda yanzu da ka zo cewa kai Salatul Fati ta fi kowane salati ne, kaga alamun hankali kenan, wato ka ɗan gyara. Amma a wancan cewa kai ta fi Salatul Ibrahimiyya, ka ayyana Salatul Ibrahimiyya, to yanzu kaga an fara saita ka, ka ɗan fara hankali, amma har yanzu mahaukaci ne kai.
Tunda yanzu umumi kai, tafi kowane salati, tafi kowane salati. Amma da ba haka aikace ba. Kaga yanzu ka dan fara saituwa, amma har yanzu ma mahaukaci ne kai, kuma har yanzu ma jahili ne kai. Dan ba wannan abun ba ne ke cikin littattafan ɗariƙa. Abin da ke cikin littattafan ɗariƙa, salatul fatihi ta fi salatul ibrahimiya, ta fi kowane salati, saboda ita salatul fati zancen Allah ce, saboda ita salatul fati da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, saboda ita salatul fati a rubuce aka saukar da ita, saboda ita salatul fati cikin takaddar haske aka zo da ita. Wannan shine falalarta, kuma ba ka samun ladan wannan falala sai ka yarda da wannan zantuka. Haka kuka ce. Duk wanda ma bai yarda da wannan zantukan da nake faɗi ba, kuka ce ba shi da lada. Gashi kuma cikin littafin ku. Shi yasa kai a ɗariƙan ma jahili ne kai. Gashi wannan Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Ka gan shi na Abdul Wahid An-Nazifa As-Susi, ka gan shi ko? To tsaya ka gani cikin juz'i na biyu, a can a mujalladi na ƙarshe, kana ji, cikin shafi na 200. Kaga wajen shafi na 200, tsa'in nuna ma da kyau jahili, saboda kar ka zo ka ƙara maimaita wannan jahilcin a gobe. Kaga a can a mujalladi na ƙarshe cikin shafi na 218. To tsaya ka ji falalan nan da ta samu, ta samu ne saboda wannan abin da na faɗi kuma zan karanto. Yace sun maƙala radiyallahu anhu, ya ce wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur. Kaji wannan falalar baya samuwa illa bi izinin minni, sai da izini daga Shehu Tijjani na salatul fati din. Falalar kenan, mushafa'atan aw bi wasitati, baki da baki ko da wasita. Sai ce ma'a sharuɗi li i'tiqadi, sai da sharaɗin imani, ai i'tiqadul musalli bi ala nabi, ai imanin wanda ke salati da salatul fati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha ai alfarida wa hiya salatul fati lima ughliqa ila akhirih. Sai kai imani fi sa'ifatin minan nur al-azali. Kaji ko falalak kenan. Wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkuru illa bi iznin minni, sai aka ƙara kuma cewa fi sa'ifatin minan nur al-azali, sai kai imani da wannan falalar kenan. Unzilat, falalar kenan, an saukar da ita fa ita makatubatan, a rubuce. Kaga tafi alqur'ani. Qur'ani akwai kuttabul wahyi, sahabbai ne suke rubutawa. Ita kuma unzilat makatubatan bi aqlami qudratin ilahiyya, da alƙalamin ƙudura Allah aka rubuta ta. Kaga fifikon kenan. Walaysat min ta'alifi Zaidin wala Amrun, ba ta daga wallafawar Zaidu ko Amru, wato ba wani ne ya wallafa ta ba, bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala, bari dai zancen Allah ce. Kaga fifikon kenan. Shi yasa ladan wannan fifikon ma baya samuwa sai an yi imani da cewa zancen Allah ce. Tsaya ka ji hukuncin wanda bai da zancen Allah ba ce. Man lam ya'taqid annaha min kalamillah, duk wanda bai yadda, bai yi imani cewa salatul fati zancen Allah ba ce, la yasihhu lahu thawabul mazkuru fiha, to ladan da ake ambata a cikin ta bai inganta gare shi ba, bai cancanta a bashi ba. To kaga wannan shine falalatta. Zancen Allah ce da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, an saukar da ita a rubuce ita a takarda ta haske. Zancen Allah ce, falalatta kenan. Haka an yi wa Shehu Tijjani tambaya dangane da salatul fati babu assalamu a ciki. Tsaya ka ji amsar da ya bayar. Yace haka ta zo daga Allah. Shi yasa a ɗariƙan ma jahili ne kai, ba inda aka ce tafi ne saboda wai manzan Allah ne ba Shehu Tijjani, a'a, saboda zancen Allah ce ita. A ɗariƙan ma jahili ne kai. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 58, ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu an salatil fatihi lima ughliqa li anna khaliyatun min as-salami an as-salami li amrin awjabahu, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi: wa amma su'alukum an salatil fatihi lima ughliqa ila akhiri fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyyati, wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati, laysat min ta'alif mu'allif. Ga abin da aka ce cikin Jawahirul Ma'anin. Yace na tambaye shi, Shehu Tijjani, dangane da salatul fati saboda ta hofanta
Gabarin assalam a ciki babu assalam. Ga amsar da Shehu ya bayar. Yace wa amma su'alukum, amma tambaya ku, an salatul fatihi lima ugulika, dangane da salatul fatihi inda Shehu Tijjani, ila akhirihi kenan. Fa innaha, lallai ita, waradat min al-ghaibi, ta zo ne daga Allah. Ala hadhihi al-kayfiyata, a wannan kaifiyar haka ta zo daga Allah ita. Wa ma warada min al-ghaibi, abun kuma da ya zo daga Allah, kamaluhu sabitun, cikarsa tabbatacce ne tunda daga Allah ya zo. Kharijun anil qawa'id al ma'lumati, ya fita gabarin duk wata ka'ida da ka sani. Daga Allah ya zo haka. Laysat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafa wani mawallafi. Shi yasa ma a gaba ya ce ita salatul fatihi lima ughliqa, ya ce amrun ilahi, kaji? Al'amari ne na Allah, la madkhala fihi lil uquli, ba mashiga ga hankula cikin sa. Daga Allah ta zo ita fa, amma kai jahili ka ce manzon Allah ne ya ba shi Tijjani shi yasa ta, wato zaka ba da amsar wawancin ka da kai cewa tafi ta bakin Annabi Muhammadu fiyu, shine nan sai ka bullo. Tsaya to, ai ita ma ka ce ai daga manzon Allah ta zo. Saboda in ka ce daga Allah ta zo, wawancin ku zai bayyana ƙarara. Kuna karɓar saƙo daga Allah, wata shari'a kuke karɓa daga Allah. Da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, in ji wa ya gani, a gaban wa aka rubuta, wa ya ba da labari? Wannan abu ne na gaibu. In ba Allah ya sanar da manzon Allah shi ya sanar da mu, wato ba kowa ƙarya kuke yi. Ah, shi yasa kuke cewa manzon Allah ya san gaibu. Eh, ya san gaibu, ba ma wanda Allah ya sanar gaibu ba, a ya san gaibu. Saboda in mun yadda haka cewa ya san gaibu, to sai ku zo ku ce ga wani ma shehu shi ma ya san gaibu, ya san da alƙalamin ƙudura aka rubuta salatul fati. Ya san salatul fati ta hannun mala'ika. Ya san salatul fati zancen Allah ne. Wa ya gaya masa? A ina ne? A wani addini? A wani musulunci? A ba dai musuluncin Annabi Muhammadu ba. Shi dai musuluncin Annabi Muhammadu salatul Ibrahimiyya yayi batu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.